Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu, sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Abubuwan da ake magana da su 'yan kwanakin nan shine bulluwar wasu dakaru da ake ce ma Shege Ka Fasa, wanda kuma ƙungiyar, wato gamayyar ƙungiyoyi na matasa a arewacin Najeriya ke ƙoƙarin fitowa da su. Baƙonmu na yau shine mai magana da yawunsu, wanda ake ce ma Abdulaziz Suleiman. Malam Abdulaziz, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri na Ranar Wanka.
Eh, mun gode.
Ka ji abin da aka cewa wai ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Ba ɓoyen cibi, Gaskiya ne.
Saboda haka yau muna son mu tattauna da kai game da wannan abin, tun da kai ne mai magana da yawunsu.
Gaskiya ne.
To tun farko, wannan gamayya ta ƙungiyoyi na matasa a arewacin Najeriya, na san dai ba ɗaya rana aka tashi aka same ta ba.
Gaskiya ne.
Kafin in kawo ga abin da ake magana a yanzu, zan so ka ba mu tarihin ɓulluwa wannan gamayyar ƙungiyoyi taku.
To, masha Allah. Su wato ita wannan gamayya, in ana so a fahimce ta sai an ɗan koma baya kaɗan. Saboda ƙungiyoyi ne daban-daban waɗanda suna ma sun yi tasiri wajen yin gwagwarmaya game da abin da ya shafi arewa da ɗan arewa. Alal misali, akwai irin su Arewa Youth Development Foundation da su Arewa Citizens Action for Change. Waɗannan ƙungiyoyi tun da aka fara siyasa 1999, za a iya tuna irin gwagwarmayar da suka yi a kan rigingimun Halliburton da aka ce kuɗi sun ɓata, da kuma maganan third term da Obasanjo ya nemi ya yi, da kuma maganar yadda Obasanjo yake gurgunta arewacin Najeriya wajen maganan sojoji da masana'antunmu da ya gurgunta. Duk wannan ƙungiyoyi sun ta wannan abubuwa. Aka zo aka gangaro, ana ko wannan magana na Boko Haram da aka fara, in za a iya tuna, waɗannan ƙungiyoyi namu su ne wanda suka fara fito da zayyanannen bayani cewa Boko Haram daban, Boko Haram a siyasance kuma daban.
Daban.
Kuma Boko Haram kala uku muka kafa, muka raba, Boko Haram kuma na barayi daban. Muka ce saboda haka a bincika a san abin da za a yi. Kuma Allah ya sani, wannan ƙungiyoyi ɗin su ne har suka yi sanadiyan samar da ƙungiyar dattawa na arewa, to Northern Elders Forum, a ƙarƙashin marigayi ɗan masanin Kano, Alhaji Maitama. To wannan ƙungiya ana ta wannan abubuwa su halarci haka. Akwai ƙungiyoyin da suka haɗu da su Northern Elders Forum ɗin nan lokacin da abu ya kamari akan Boko Haram, har ƙasashen waje ba inda ba mu je ba ana maganar yadda za a kawar da wancan gwamnati, a samu tsaro a arewa. To kun ga tarihin ƙungiyoyin kenan. To sai ya kasance sai muka ce to maimakon ana yi da ƙungiya daban-daban, mu nemo waɗansu ƙungiyoyin su ma masu tunani irin namu daga sauran gurare, tun da Da manufa irin namu, tun da arewa ake magana.
Masu tunani da manufa.
Saboda haka mu tattaɓo ko ina. To shine muka zazzauna, muka zauna a 2017 kenan, 2016, muka zo muka ce to mun kafa Yawa, mun kafa wannan gamayya, amma gamayya ce ta in wani abu muhimmi ya tunkaro arewa, to za mu taru mu dube shi, mu san yadda za mu bullo mishi.
2016.
To abu na farko da muka fara yi tun da aka fi wannan gamayya shine muka lura da cewa akwai ƙungiyar nan ta IPOB, wato masu yunkurin raba ƙasa da maganan Biyafara. To muka kalli cewa to ita Najeriya nan tun da aka halicce ta yau shekara wajen 60 da wani abu da samun yancin kai, a ce wai har yanzu akwai masu cewa su ba 'yan ƙasar nan ba ne. To mu kuma 'yan arewa mun nace 'yan ƙasar nan ne su dole 'yan ƙasar nan ne da ƙasa ta zama ɗaya. To muna dai kallon su a haka, sai ta kai ga mutanen nan sun Fara wuce gona da iri, su zagi shugabanninmu, su Dan Fodiyo, su zagi su Sardauna, su zagi iyayenmu da kaka, suka ce ma mu dukkan mu dabbobi ne a zoo. Abin da ya kamata, ya je America yana cewa 'yan uwanshi su tara mishi makamai, zai zo ya yaƙi a zoo. Kun ga dai da mu ake yi kenan. Sai muka kalli cewa to akwai 'yan uwan shi, 'yan jinsin shi, ba inda ba su a ƙauyukanmu da biranenmu, ƙofar gidan kowa suna nan zaune. Ba mu ji sun ce Ba mu ji sun ce sun aibata abin da yake yi ba.
Suna kasuwanci.
To mai yawa bakin su ɗaya. Sai muka ce to ku jama'a, tunda bakin ku ɗaya da mutumin can, ku tashi ku koma wajen shi ku yi biyafaran ku, mu ba ruwanmu, za mu taimaka muku a yi biyafaran nan a huta.
Kowa ya riƙa wuri.
Kowa ya zo na inda zai zo. Har muka ce mu kuskuren ma da sauran yankuna suka yi tun wancan 1966 ɗin nan da suka ce ba su a ƙasar nan, da an rabu da su, da ba za a kawo har yanzu ana mita akan abu ɗaya ba. Muka faɗi wannan. To aka yi ta ce mun kori Inyamurai, mun menene, mun wane. To amma dai a ƙarshe dai manufanmu ta alheri ta bayyana, tunda wa'annan duk shugabanninsu da suke nan da wa'anda suke can kudu sun yunkuro suka ce ba su tare da wancan tafiya.
Ya kawo dai propaganda.
Yawa, har da propaganda ce ke har aka kai ga an rushe ta ma, gwamnati ta rushe ta. To kun ga ai mun san cewa malam kai Okechukwu da kai muka zauna ka ce baka tare da mutumin can, ya kuma muka ganka yanzu tare?
To shine.
Kaga an riga an yarjejeniya cewa su ba ruwansu da shi, su a bar su. Su akwai inda ma suka ce su Inyamiran arewa ne. Muka ce da ba mun ce a tashi ba ne, mu abin da muka ce da muka ji kun yi shiru ne.
Abinda muka Eh, haka ne.
Aka zo aka wuce wannan. Aka zo, in za a iya tunawa, wannan gamayyan kungiyoyi ta tinkari maganar da aka tashi za a wulaƙanta, ana maganar Fulani wai za su kafa wani daula ko kuma za a musuluntar da Najeriya. To mu ɗin nan dai mu ne muka fito muka tari wannan abin, muka ce ba zai yiwu, ba zai yiwu dan ɗan kudu ko kuma wani yana da hamayya da shugaba Muhammadu Buhari sai kuma ya ɗauko jinsin shi da addinin shi da yankin shi ya sa a ciki ba. Muka ce to ba zai yiwu ba. Mu lokacin da muka yi adawa da Obasanjo, ba mu zagi Kiristoci ba, ba mu zagi Yarbawa ba. Obasanjo da PDP Su an ka zaga aka tara.
Shi an ka zaga.
Jonathan, duk abin da aka yi, ba mu zagi Ijo ba, ba mu zagi Kirista ba. PDP da Jonathan aka yaƙa. To ba wani dalilin da dan ɗan arewa yana mulki, in yi maka ba daidai ba, sai kuma ka hada da addinin shi. Sai muka ce to mu yadda da wannan ba, ba za mu yadda da wannan ba. Muka tashi aka yi, suka taso mana ca, tunda suna da jaridu, mu kuma muka yi ta bakin ƙoƙarin mu muna mayar da martani, har aka kai ga gwamnati ta ɗauki waɗansu matakai na maganar ruga ɗin nan ta taso. Suka taso da gwamnoninsu da sarakunan, suka ce su ba su yadda ba. Muka ce to mun kuma mun ji mun gani, ko dai a yi rugan nan ko kuma ba za mu taɓa yadda a taɓa wani ɗan garinmu a garin su, tun su ma suna da mutanen su a nan. Ba zai yi ka hana ɗan garinmu su kuɗi a can, kai zamanin za mu ƙyale naka ka su zauna lafiya a nan ba. To aka yi wannan, aka zo har muka kai ga mace muka je muka ba da shawara ga dattijan arewa, Northern Elders Forum, cewa to tunda abin nan ya kai ga haka, me zai hana mu kira yan uwanmu, danginmu, su baro ba abin da suke ci a can, su dawo gida?
Za su zauna.
Ka aje aka kashe su a banza. Aka sake taso mana. To muka yi sa'a, shi shugaba Buhari ya saurari abin da muka ce, ya yi alkawari cewa kowa ya zauna inda yake, kuma za a kare
Za a kare shi da
haƙƙin shi da dukiyan shi. Muka ce to yallaɓai, mun ji, amma duk abin da ya same su, haƙƙi a wuyanka. So aka wuce wannan. Aka zo maganar cewa a fito a yi wani zanga-zanga nan da Sowore ya kira. A fito a yi zanga-zanga, a kori gwamnati, a yi menene. To sai muka duba muka ga to komin gaza wanda wannan gwamnati ta yi, ba kuma wani dalilin da wani zai taso bai ba mu wasu dalilai yana wani yanki can ya zo ya sa mu haɗa mu mu kori ɗan uwanmu shi ya hau ba. Tunda ai ba cewa a zo a zauna a sake sabon, a'a, mu kore shi ne.
Kore shugaban kasa.
Sai muka ce a'a, to mu ba za mu yan arewa ba za a yi amfani da mu kamar yadda aka riƙa amfani da mu a can baya haka, sai a ɗauko ta ajanda ta wani yanki daban, sai a zo a ɗora mu a kai. In kuka lura, mu ne aka ɗora mu muna zagin su Murtala, aka ɗora mu muna zagin su Gowon, ai sun yi menene duk mu.
Aka duk ba ajanda ɗinmu ba ne. Aka ɗora mu muna zagin su Shehu Shagari, sabulu ya tsada, wane ne wane ne, sai da aka cire shi. Buhari nan na hawa, aka zo mu muna cewa Buhariya mene, sai da aka kawar da shi. Ai, Babangida ya hau, har gobe mu ɗin nan yan arewa an sa mana ajanda, mu ne shine mai laifi, shine menene, duk dai mu ne dai. Aka zo kan Abacha, mu ne zagi yayyayyayi, kuma ba ajanda ɗinmu ba ne. Misali shi in ka dubi Babangida, Yarbawa ke faɗa da shi saboda June 12. To mu mene namu a ciki? A'a, muka hau, suka ɗora mu, muka hau, muka yi ta yi. Aka zo Abacha, aka yi ta yi. Aka zo ma hatta Yar'Adua da ya hau, da duk abin da yake nufi na alheri, aka ɗora mu muna cewa bai da lafiya, mene, Allah da ya karɓi abin shi.
Go slow.
To wannan ya zo, amma duk in shugaba ɗan yankin su ya hau, ba ka taɓa jin a wani maganar restructuring ba, ka taɓa jin a wani maganar Biyafara, sai ka ji shiru, sai in namu ne ya hau. To muka ce musu, kun ga in fa za ku rinka alakanta laifin shugaba ɗan garinmu da jinsin shi da addinin shi, to ba za ku ma kai ga nasara ba, saboda mu za mu tare ku. Amma yau in kuka ce gwamnatin Buhari ta yi kaza, mu sai mu ce mu ma ga abin da ta yi mana mara kyau, sai a taru sai a yi opposition. Amma ku ce a'a, musulunci ne za a yi ko kuma wani fulatanci ne, to ba mu yadda ba. To ana tafi a haka har Allah ya kawo mu wannan lokaci na abubuwa suka taɓarɓare na tsaro. To kun ga ita wannan ƙungiya ba wai sabuwar ƙungiya ba
ce. Ce zan so in tambaye ka. Shin ƙungiyar na taku ta 'yan arewacin Najeriya, ai mun san arewacin Najeriya akwai bambancin kabila da addini sauransu. Shin wani sashe ne na kabilu ko kuma sashe na addini, ko dai ya haɗu da kowa da kowa?
Wannan ƙungiya tamu ta haɗu da kowa da kowa a arewa. In ba a manta ba ma, kwanan nan muka je sasanta rigima tsakanin Tibi da Jukun. Kun ga ai ba maganan sashi addini, tunda masu faɗan nan Kiristoci ne, kuma wasu yare ne daban su biyu. Muka tashi muka je har Taraba, kuma da muka je muka yi maganan sulhun nan muka gama, su da kansu shugabannin Tibi da Jukun suka ce sun gode wannan zuwa da muka yi, ba su taɓa ganin tun da suka fara rigimar nan ba a taɓa haɗa su su biyu a guri ɗaya aka tashi lafiya ba, sai wannan zuwa namu. So kun ga magana ne ba mu ba maganan wai kuma ko wannan abu da aka ce an ga bam a wani guri, ai mu in kun lura mun ki yadda da wancan ajanda da aka ɗoro na a tsaya ana gaddama akan suna.
Tsakanin addini da sauransu.
Wannan ajanda ce kawai da ba tamu ba. Mu abin da zai kamata mu yi shine da Kiristan arewa da Musulmin arewa da duk wani yare na arewa, sai mu gode ma Allah da ya tona asirin mutumin nan, dan da yanzu ana zubar da jini.
To ana haka, ana haka, sai gashi kun yi bat kun fito da wata ƙungiya wadda aka ce wasu dakaru ana ce musu wai Shege Ka Fasa. To ita wannan mi an manufa?
To wato akwai ɗan gyara da mukan yi. Ba kafa ƙungiyan nan aka yi ba, mun gabatar da manufa ne, muka kuma sa mata suna, muka gabatar da manufa, muka zayyana ainihin halin da arewa ke ciki, cewa yau shekara 12 kenan tun da aka fara rigiman Boko Haram, da muna tsammanin za ta tsaya a can, ta kusa cinye arewa. Aka zo dai ana ta yi, ana ta yi a can arewa maso gabas nan, muna taimakawa da addu'a da menene da dan abin da za mu iya yi. Abu sai kuma aka zo aka bullo da wani rikici na wai satan shanu, cattle rustling. Sai aka haɗa rigima tsakanin mutane, wannan su ce an sace musu shanu, su ɗauki sanda, wannan ya ce aka yi ta wani rigingimu, aka yi ana faɗa tsakanin, ya kasance har a Plateau an ta faɗa tsakanin makiyaya da mutanen garin Jos akan wannan cattle rustling. Daga nan kuma sai abin ya tashi, daga nan sai ya tsirga akan rigima wai da ake yi tsakanin makiyaya da manoma, wanda shekara aru aru ana wannan abin, mai anguwa ma na iya sasantawa. Sai a'a, shine sai ya zama sai aka yi ɗinɗin tashi, ya zama wani mummunan tashin hankali. To daga nan kuma sai ga wani abu ya bullo daban, wanda da dai mu arewa ko asulma ka ga wannan ka rufe, wai a bi mutum a ɗauke shi kaman kaza, a je a riƙe shi sai ya ba da kuɗi, sai yan dangin shi sun ba da kuɗi a fito da shi. To wannan ma duk bai isa ba, sai waɗansu mutane su kuma sai su ɗauko makamai, su hayo mashina, su shigo ƙauyuka, su kori mutanen garin, su tarwatsa su, su ƙona garin, wai shi banditry. Muka sa ido Muka ga cewa abin da ke faruwa shine mutane sun firgita. Mutanen karkara da mutanen arewa gaba ɗaya a firgice ake tafi. An ruɗe, ana cikin tashin hankali. To su ita kuma hukuma, mun sha ba da uzuri cewa zai wuya a ce wai mutum yana mulki kuma shi ne yake so a yi tashin hankali a inda yake mulkin nan. Sai dai shi abin da yake hange ba shi kuma mutane ke gani ba. So sai muka ce to, definitely gwamnati ta bakin ƙoƙarinta kenan, amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati. Kuma ita ma gwamnatin ai da kanta, duk gwamnatocin duniya masu kan ce maganan tsaro ba na hukuma ne kawai ba, na al'umma ne duka. Sai muka sa ido, muka ga shugabanninmu sun yi shiru. Mutane ana cikin tashin hankali. Yanzu duk in ka zaga ƙasar nan, a arewa ne kawai sai ka ƙirga sansani na 'yan gudun hijira fiye da 100. An kori mutum daga ƙauyensu, ya tashi ya koma primary school. Illan koma primary school ɗin nan yana da yawa. An kashe, ba su ƙara koma gonakinsu ba. Kaga maganar noma ya mutu a nan. Sannan nan primary school nan da suka dawo sun hana karatu. Ba batun karatu. Na biyu, sun yi sun fito da iyalinsu. Matanka tana ƙauye, ka kawo ta bakin titi a primary, ba kai ma baka da abin da zaka bata, kaga za ta yi karuwanci kenan. Ƴaƴanka mata za su ɗanka ma daga nan kila ma shi ma ɗauki bindiga ya shiga bariki tunda ya fa saba da kuɗi. To kun ga ga bacin tarbiyya, ga lalacewar tattalin arziki, duk muka ga shugabanninmu dai ba su ce komai ba. To tun ana hmm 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 hmm, sai muka ga to ga mutanen kudu wanda su wannan abu ma inda mu muke halin da suke ciki ai bacci za mu yi. A ce dai mu ne muke halin da mutanen kudu ke ciki, ai sai mai bacci abin mu. Tunda me ake musu? Mu ne nan duk an zagaye mu da tashin hankali. Nan wajen ga Boko Haram, nan gashi gida gida, hanyar Abuja yanzu ba ta biyuwa, ba ta biyuwa, jirgin ma gashi an fara zuwa a tsare tasha. Mutum na gida za a zo ko a wani garin ko kuma. Sai muka ce to, sai gashi sun taso sun yi ƙungiya
A can kudu kenan.
A can kudu, ta kare yankinsu. Suka ce sun yi ne saboda gwamnati ta kasa ba da tsaro, su za su kare yankunansu. To kaga inda za a yi adalci, mene laifinsu a ciki? Sai muka to ai mu sun mata da mu bacci ne. Sai muka tashi, sai muka ɗauki, suka ce to amma kuma kar a mamaye mu, bari mu kalli abin nan ta mahanga da yawa. Mu muke buƙatan tsaro, mu ya kamata a ce mun yi wancan, to ba mu samu yi ba, amma su sun yi. To saboda haka mu mako za mu kwafa, tunda ai duniya ma kwafe-kwafe ne dama. Akwai wanda ya ce wai me yasa muke kwafa, muka sai dai mu kwafi na wasu. Muka ce a'a, to ai duniya haka take yanzu. Dan mutum ya da aka yi Nokia sai ka ce me yasa sai da Samsung ta yi nata suka koya? Ai ba haka ba ne. Rasha da ta yi nuclear sai a ce me yasa sai ta bari America ta yi? Ai in ka ga abu sai ka ɗauka kai ma sai ka inganta shi ma yafi na wancan. Sai muka ce to gaskiya mu ne muke buƙatar tsaro a arewa. To za mu yi ƙoƙari mu ga cewa arewan nan su ma an yi irin na wa'incan mutane, da sarakunanmu da gwamnoninmu da duk ƙungiyoyi, a taru a kafa ƙungiyar da za ta taimaka a karkarun nan kare. Tun da ai duk ƙauyen da ka je yanzu, duk ƙauyen da ka je za a faɗa maka an san kemis ɗin da ake sayar da ƙwaya, an san dilan da ke kawo ƙwaya, an sani, amma tsoro ake ji. Za a faɗa maka ta can suke wucewa da bindigogi a mashina, Masu zuwa suna satan mutane.
masu zuwa suna sata.
Za a faɗa maka ga gidan alhaji da suke aje, suke zuwa su raba kuɗi, duk za a faɗa maka. To abin da ba su da shi shine ƙarfin gwiwa da cewa gashi za a taimaka. Amma ana zuwa aka duk za a kore su, tunda ai an san su, an kuma san hanyoyin da suke bi. To shi mutumin karkara ya riga ya firgita. Yanzu ma a zargi ake cewa da soja ne da ɗan sanda ma a ciki, saboda ba inda zai kai ƙara, sai da an bi shi sai ya gudu. To ana nan sai muka ga to wannan a matekun da suka yi, mu ma bari mu yi irin shi, alheri ne. To ɗaya kenan. Mahanga na biyu, mu ma rubuta, mun faɗi ma jarida, mun faɗa ma duniya cewa to su kuma sani, idan har da wata manufa suka yi wancan
wadda ta wuce na kare kansu,
ta wuce na kare kansu, to ba fa za mu yadda ba. Ba zai yiwu a yi amfani da wancan ƙungiya a ci mutuncin ɗan arewa da yake can da gangar, ba mai laifi ba, da gangar a ci mutuncin shi, mun kun su tsammanin za mu kyala nasu ana zauna lafiya. Na uku muka ce in kuma saboda siyasa suka kafa don su tursasa mana sauran 'yan Najeriya su yi blackmailing ɗinsu a ba su mulki, To sun yi kuskure, za su ɓata ma kansu rawa da tsalle kamar yadda IPOB suka ɓata ma Inyamirai. Yanzu duk Inyamirai ana tsoron a ba su mulki saboda ana ganin za su yi tashin
Saboda ana ganin in ka ba su kila warewa.
Warewa za su yi. To na shekar in suka muka ce in suka yi haka za su ɓata ma kansu rawa da kai shara muka ba su. Muka ce ku tsaya, in kuna da candidate mai kyau wanda ya fi wanda mu muke da shi ko kuma wanda kowa ke da shi, ku fito da shi, sai a haɗa kai sai a zaɓe shi. Amma maganar in muka to kaji yadda muka kalli Amotekun kenan ta mahanga uku. To shikenan, sai muka zauna muka ga to wannan abu ya shafi sai da shugabanni su matan da suka haɗa ma da gwamnonin. Duk da haka an kalubalance su, an ce sai sun je sun gyaggyara wasu dokoki. Sai muka ce to ma kun ga dole sai mun bi ta wannan sawun. To sai inda aka samu ɗan bambanci Tsakanin shirinsu da namu shine, magana ta gaskiya ita ce su mutanen kudu bakinsu ɗaya ne, da gwamnoninsu da 'yan siyasansu da attajiransu da sarakunansu da ma 'yan iskan gari, duk bakinsu ɗaya ne.
Tsakaninku da su.
A baka taɓa jin an taso da abu a garin Inyamirai wani ya ce ba haka ba.
Wani ya tattar mu wani.
Ko Sowore ɗin nan, duk rigiman da ake, ba wani shugaban Yarbawa da ya ce ya yi laifi. To so ba ka su sai bai musu wahala ba kafa Amotekun, sai bai musu wahala ba. Suka hada, suka tattara gwamnatin, suka tattara kuɗi da sauran, suka yi motoci ga sunan gwanin ban sha'awa. To mu mun tabbatar a nan arewa haka ba zai yiwu mana ba, sai dai aka kashe mu gaba ɗaya in muna jiran sai shugabanninmu sun yi irin wancan ne. Sai muka ce to bari, tunda mun gane halin shugabanninmu, ba ganin mu ma suke yi ba su, sai ka fisgo su tukun sannan za su ganka. Sai muka ce to bari mu yi irin wancan. Shine muka fito da wannan abu. Kuma ku lura duk abin da muka yi din, za ka ga nan da nan an samu biyan buƙata. Muna wurga wannan sai ga sun fito. Ai duk sun fito, shugabannin arewa.
Eh, haka ne.
Yanzu sun gane cewa akwai matsala. To kun ga abu ne muka yi wanda zai taimake mu, ya taimake su su ma kansu, saboda ai matsalar da ta fafari Sarkin Potiskum ya gudu a awa 2 yana gudu a daji ba ta bar sarkin musulmi ba.
Gaskiya ne.
Matsalar da ta kori Sarkin Potiskum ba za ta bar ba ta baka ba. A guje dai a daji sarkin yanka ba za ta bar shi ba ta bar mu ba. Haka aka faro Boko Haram ɗin nan. Mutanen Yobe ma suna tsammanin matsalar Borno ce kawai, sai ga ta har Kano, har Abuja ana guje-guje.
Har ko ina.
Ko ina har duniya ma an santa. To sai muka ga maganan akan ta magana akan suna, sunan da muka sa Shege Ka Fasa. To shi ma
Akwai mamaki don mutane za su shin wai anya ko
Yawwa. To abin da ya sa muka Ai wato mutane, ai to ai wannan Shege Ka Fasa ma, ai yaran yanzu ba su ma san shi ba.
sa cikin harkar ba.
Kaga ba kurciya ba ne, magana ne na mutan da. Misali shine ko da a ce ka zo ƙofar gidana, ko bashi kake bi na, sai in dawo sai a ce Alhaji wane ya zo ya yi cin mutunci, ya ce zai dawo da la'asar, in ce to Shege Ka Fasa.
Ah, haka ne.
Kaga na ya zo din na shirya. To shine muke ce mutanen da suke fitowa daga daji su zo su kore mu a garin mu, to mun shirya fa, mu ba za mu gudu ba, Shege Ka Fasa in ba ku zo ba ko.
Abdulaziz, ba mu da isasshen lokaci.
Gaskiya ne.
Zan so in san wannan abi bisa ga wadda ka faɗi, mutum zai iya diba ya ga cewa kila shiri ne na ƙwarai. Wannan dai na ban ma jama'a da sauran mutane. But amma ya hake ganin za ku iya wannan abin na buƙatar kuɗi, wannan abin na buƙatar goyon baya daga gwamnati ga jama'a mutane, ya za ku yi?
Ito shine ai yanzu in an lura da muka taso din, mutane sukan kauce ma abin da muka ce ne. Mun ce ne to ga wannan abin fa, gwamnoninmu ku zo ku karɓa da sarakuna, ku zo ku karɓa ku yi wannan abu. Mu ba mun ce ma sai mu ne shugabanni ba, ba mun ce sai an yi da mu ba. Sunan ma suna iya canzawa in ba ta yi musu ba. Amma dai dole dai irin wannan suna, tun da suna ne na fito na fito, dole sai an sami shi da irin wannan din. Shi yasa sojoji baka an ce Operation Damisa, Operation Scorpion, rawan mutuwa dole, duk aka suke sawa.
Rawan daji.
Su ma can da suka sa Amotekun kuma suna nufin damisa ne. Su kaɗai suka sa abin da damisa ke nufi a wajen su na tashin hankalin damisa.
Sai ga kun sa zaki.
Muka sa zaki. To kaga dole ne mu ma mu ce Shege Ka Fasa, dan in ka ce Operation Bacci to kaga ba ma mai sauraron ka. Amma da muka ce Shege Ka Fasa, ai shine kaga an taso din, sha'awa ta taso, kuma mutanen ƙauyukan nan da karkaru na wanda suke cikin tashin hankali sun ji daɗin wannan abu. Muna ganin responses ɗinsu. Saboda haka mu yanzu kamar yadda muka ce mun ɗauko ta ne muka faɗa ma duniya to ga wannan abu.
Mu ba mun kaddamar da ita ba ne cewa za ta fara aiki. Gwamnatoci su zo su kwaikwayi 'yan uwansu na can, ba gajiyawa ba ne, su kwaikwayi 'yan uwansu na can, su samar mata doka, su yi abin da duk wa'incan ba suka yi, su inganta ta. In sanduna ne su siyo mata, in baka da kwari ne su siyo mata, motoci ne za a je daji su siyo musu kamar yadda wa'incan suka sai mana su. Sun da muka ce a lura fa, idan wa'incan suka kare garinsu, suka koro masu ɓannan nan, za su ƙara shigo mana nan ne. To amma in ya kasance sun kare can, mun kare nan, kaga suna tsakiya masu ɓanna, sai a taru.
To amma shugabanni na arewacin Najeriya wasu suna ganin kun wuce su, wato kun yi gaban kanku ba tare da kun yi shawara da su.
Ito ai shine kamar yadda muka ce, ita arewa tana da bambanci da kudu, sai kuma a kowane lokaci sai mu nemi mu rinka alakanta kanmu da su. Ai shugabannin arewan nan kowa ya san ba yau ba, ba jiya ba. Alaga wata malam, in ce muku labari, shi mai martaba Sarkin Musulmi, mun sha zama da shi, mu ba shi shawarar ga abin da ke damun mutane, ga abin da za a yi, kuma amince ga abin da za a yi, amma sai mu ji shiru. To arewa kenan. In ka je ka dama yanzu in can da suka taso, ai ba sarakuna suka fara ba, ba gwamnoni suka fara ba, su OPC ne da Afenifere, su sarakuna suka karɓa, sai gwamnoni suka karɓa. To abin nan wa muka yi kenan kawai, ba mun tsallake kowa ba ne. Kuma maganar kuɗi da aka yi, in abgagasha ana mana gori ba, ana cewa motocin mu guda biyu ko to ina kuɗi? Kun ga ba maganar kuɗi. Kuma dukkan mu ɗin nan jarida ne, yan jarida na kudu suke ce mana wai matasa, amma ba dukkan mu ne matasa ba. Akwai matasa a cikin mu, akwai ma'aikata, akwai professionals, akwai 'yan kasuwa. Sai mu kasa, ko ni kamar ni nan dan jarida ne, har edita na yi, to sai mu kasa haɗa kuɗin da za mu sai akwalan pickup guda biyu.
Yanzu Suleiman, son kai san menene kiranka da ƙarshe ga 'yan arewacin Najeriya bisa ga wannan abin?
Yawa, kira na daga ƙarshe shine a sani cewa mu mun ankarar da mutane ne. Mutane ga su mutane tukuna, mutanen karkara da sauran birane, su sani cewa ba addinin da ya amince maka a zo daga wani gari a fafare ka, ka gudu ka bar garinku. In ka bar garinku nan, ba fa tsira kai ba, kai ne kila ka gudu, a kama matarka, a kwashe 'ya'yanka, a kuma ƙona gidanka. To ka dawo yin mene ka dawo? To ka dawo yin mene? Saboda haka dole ne a kai matakin, ko mun faɗa ma ko mun faɗa ba, za a kai matakin da mutane za su fito su tunkaro inda mutane. To shine muke tunanin maimakon a bari a kai wancan mataki, gara a samu dandamali wanda ana yin abin coordinated ne, ana yin abin da tsari. To ita kuma gwamnati muna kira gare ta, musamman gwamnoni da sarakuna da malamai na duka addinan nan, su rungumi wannan abin. Mu ba mu ce fa dole sai sunan da muka saba ba, mu ce dole mu ne shugabanni ba, amma dai mun tashe ku daga bacci, mun kwankwasa muku, kun tashi, kun kuma yadda cewa akwai matsala. Alhamdulillah, shi Sultan ma ai ya faɗa, ya ce gajiyawansu ne, kasawansu ne, sakacinsu ne, har ya kai ga waɗansu matasa su taso su fito da wannan abu. So kaga in ka kalli abin maganar shi ta mahanga shi ma daban-daban, kaga ya amince da abin da muka yi, amma kuma son mulki ya nuna kamar mun mishi laifi ko mun musu laifi, bayan ku muke cikin tashin hankali, mu ake kora.
To masha Allah, Mallam Abdul Aziz, muna godiya bisa ga damar da ka bamu.
Mun gode, assalamu alaikum. Mun gode ƙwarai.
Kuma muna murna roƙon Allah ya taimaka.
Amin da albarka, mun gode, mun gode ƙwarai.
Masu kallon sauran mu, sunana Altine Basakwaci, wanda ke ƙoƙarin kawo muku wannan hili na Ranar Wanka a kowane sati. Kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.